Jama'a, bai kamata wannan malalaciyar ta mulke mu ba.
Na tabbata ɗan Maliki shine kan macijin da ban sare ba.
Malaman garin nan da bokaye duk sun kasa. Don haka ya zama dole mu nemi mafita.
Na daɗe ina jin labarin Andamanu, malamin matsafa.
Kamata ya yi masu mulki su dinga yin amfani da abubuwa guda biyu, ƙarfi da kuma tunani, amma wannan masarautar da ƙarfi kawai take amfani.
Ga kan sarkin Fulanin Fagan. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki.
Kana da labari na?
Kowa yana labarin ka.
Baka tsoron mutuwa?
Wani lokaci rayuwa ta fi mutuwa ciwo.
Babu inda tsafi na baya tasiri.
Takwabin da aka ɗauka don a kashe wani da shi, sai ga takwabi yana ƙoƙarin kashe mai shi.
Labarin jarumtarka mata ke baiwa yara a fagen tatsuniya.
Ai dama mata su suke bada labari na. Domin mazan duk na riga na kashe su.
Kana tunanin zaka iya min barazana ne?
Ko ina cikin sarƙa, ina da munanan abubuwan da zan iya shiryawa.
Mutuwa ta tabbata a kansa.
Ku gano kowa!
Saura burinmu na biyu. Duk mutanen da na kashe sun cancanta da a kashe su. Da haka wannan yana fannin gyara ne, ba barna ba.
Sarki fa zai mutu. Sarki goma, zamani goma.
Ki tsine wa mahaifinki. Ki kira shi azzalimi.
Wanda ya yunkurin kashe sarki bai cancanci a kashe shi ba.
Ki tara min duk masu dukiyar da ke cikin ƙasar nan.
Ta zama ta malamin matsafa.
A tashe shi mana bayanin ya aka yake so ya kashe ni.
Babu wanda ya isa ta da wanda suka mutu.
Babu mutumin da baya mutuwa a duniya. Sirrin yadda za mu kashe shi kawai za mu nemo.
Ba ni da imani.
Ka faɗi abin da zai sa na yadda ba kai ba ne.
Ku jefar da shi a bakin hanya.
Kai ne! Sai ka mutu!
Ina sane da azumi, kuma zan kashe ta.